Tamimu Dari shi ya kawo, ya kera wannan mimbari na Manzo sallallahu alaihi wasallam, shi kafinta. To ya wannan yana nuna mana cewa kuma kaga ba ƙaramin gudumawa ya kawo ba ma addinin Musulunci, kuma yana nuna mana cewa ƙarfin mutum ya nema sana'a. Komai ya kake, mutum ya yi ƙoƙari ya nema sana'a, wannan shine rufin asirin ka. Amma galibi yanzu sai ga mutane, especially matasan mana yanzu, sai dai a yi zaman kashe wando, ba a so a nema sana'a. Kar ka ji wani takaici, kuma dako za ka yi. A Manzo sallallahu alaihi wasallam ne yake ba da labari, yake cewa ma min nabiyyin illa wa ra'ayal ghanam. Yace ba wani annabi da aka turo face yayi kiwon dabbobi. Shi ma Manzo sallallahu alaihi wasallam, asira an karanta, yayi kiwo da fata ba. So duk sana'ar da kaga zai kawo ma taro da sisi, ka yi ƙoƙari ka yi. Har akwai lokacin da na tuna wani ne ba kawai girman kai, lokacin ina Abuja ne, nakan saya yaji in sayar. So wai sai ya ce wai ni me haka kai ina sayar da yaji kamar mace? Ha, sai na ce mishi ba sana'a ba ce? Ya kawo min ayan Qur'ani ko hadisi da ya ce namiji kare sayar da yaji. Sha ina neman taro da kuma ina sayar da yaji, kuma ka zo ka ce, ya ce yau da na zo na roƙe ka na ce ka bani 1000, da za ka yaɗa ni gaba ki ka ce na zo na roƙe ka naira 1000. So kar ka daina sana'a. Kuma duk wanda kaga ya zama babba yau yana sana'a, daga kaɗan ya fara. Ba wanda ya fara yau mai kuɗin duniya gaba ɗaya, ba wanda ya fara yau wai aka haife shi da dukiya. Galibin su, yawancin su, ba wani wanda ya gada ba, amma majority yawancin su. Mai kuɗin Afirka ya ce lokacin ya ba da labari ce yana shekara 21, bashi ya karɓa lokacin a wajen babbansa, ko 800,000 ne makamancin haka. Kafin shekarar da ya riga ya mai ya ci riba a ciki, har ya mai da bashi. Ko ya zo ya zama duk Afirka ba wanda ya isa. A kaɗan ake farawa. A kana da ɗan shagon trader ne, kada ka ji ba ban takaici ba ne, ka zo na ka kasa ka yi, ya fi ma daraja. Kuma especially ina kira zuwa ga ɗaliban ilimi da wanda suna fanni suna koyarwa ko malamai, yawanci su yi ƙoƙari su nemi wani sana'a saboda ka kare mutuncin kanka. Da fata a fahimta. Yau sai ga wani wanda yana depending, wani mai kuɗi ne yake ba sa a albashi ko wani abu, wani abu ma su masu kuɗi malau, kullum da malau su ne suke kawo matsala. In mutane halin su ne sata, in an tara ɓarayin gwamnati a unguwa misali, ba sa so ka yi magana ka ce cin hanci, sata haramun ne, ha'inci haramun. Iyo mutane sun haɗu a suna zina, Allah ya kiyashe mu, ba sa so ka yi magana ka ce zina haramun. So mutane sun fi so ka faɗi abin da suna so, kaga ba zai yi. Mutane yau wayansu suna birthday, ka zo ka ce birthday ba Musulunci ba ne, su ji haushi. Sun fi so ka ce cewa ko kar kai magana kai ko ka nuna cewa yana da kyau, kaga ba zai yi. Saboda ilimi amana ne, abin da ka sani aka tambaye ka ko magana ya kawo aka zo babin, dole ne ka faɗe ta ba tare da ka rage ba, ka faɗa tsakaninka da Allah abin da ka sani. Da fata a fahimta. Allah ya tsare imani. Kuma shi Tamimu Dari yana daga cikin falalansa, shi ya kawo lantern, fitila, zuwa ga masallaci Manzo sallallahu alaihi wasallam. A zamanin da kusan mun ce daga ina ya zo? Daga Palestine, ko ba haka ba? To a wancan wajen su sun waye, suna amfani da shi. Su kuma Larabawa a wajen su da ba san me lantern ba. Suna amfani da yawanci sai ka ga dan wani bishiya ne haka da akwai inda suke sai ga sai su dan sa wuta haka, in ya kama haka za a toge shi haka a cikin garu, haka suke amfani. To shi ya kawo fitila zuwa masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi. Kuma ya kasance Tamimu Dari a wani lokaci sai yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa insha Allah Allah zai ba sa nasara. Kuma daman tuntun shi Tamimu Dari, kaga lokacin da a baya muka yi maganan cewa ai a cikin littafin su ma da wannan jin ɗin ya gaya masa cewa aljanin cewa akwai wani annabin ƙarshen zamani zai zo, ya je tambayi babban fada ya gaya masa cewa akwai annabin ƙarshen zamani da zuwa. Dama yana karanta a cikin littafin su, a cikin Bible yau inda mutum yana karanta zai gani ai inda aka nuna cewa annabin ƙarshen zamani shine Annabi Muhammad. Har sunansa akwai a inda Bible, in ka samu Bible na Hebrew, Song of Solomon chapter 5 verse 16 ya zo, "Ikko mamitakim wa kulli Muhammadin zaidudai wa zairai Bello Jerusalem. Muhammadim ana nufin Muhammad kenan, saboda su a yarensu na Bayahude IM da ake rubuta wannan yana nufin, in yanzu kamar a ce a normal yare haka, in aka ce ɗaya akwai jam'insa, ko ba haka ba? Amma in ka duba yaren shi Bayahude, akwai jam'i na adadi, akwai jam'i na ɗaukaka. So idan yanzu kamar a yadda yaren su aka ce Eli Eli shine God, Allah kenan. Idan aka ce Elohim, ba ana nufin alloli da yawa ba, ana nufin Allah ne, amma an ba sa da daraja an kira sunansa. To haka ne aka ce Muhammad, sai aka ce Muhammadim, to im yana nufin an girmama sa. So inda za ka samu, amma da aka zo translating a Turanci sai suka ce altogether lovely a wajen Muhammadin suka canza. Kuma a wajajen da yawa akwai inda an nuna ishara cewa akwai annabi da zai zo na ƙarshen zamani, kamar su inda Annabi Isa yake cewa, "I have many things to say unto you, but ye cannot bear them now. Howbeit, when the Spirit of truth shall come, he shall lead you to all truth. He shall glorify me." Wato Annabi Isa ya ce yana so ya gaya musu abubuwa da mutanensa kenan, mutanen Banu Isra'il, amma ya ce har yanzu ba su da capacity, kwakwalwarsu bare ya ɗauka. Amma idan annabin ƙarshen zamani ya zo, shi zai gaya musu abubuwa duka, hukunce-hukunce na halal da haram. Akwai inda Isaiah chapter 27 verse 12, "And the book shall be revealed to one who is not learned. It will be told to him, 'Read,' and he will say, 'I am not learned.'" Wannan ta faru da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Annabi Malaika Jibril ya zo masa a gari Hira, ya ce masa "Iqra", yadda muke sa ya zo lokaci yana da a siffansa na asali na mala'ika, yana da fika-fiki na sittu mi'a jana, yana da fika-fiki 600. Yadda muke sai ya ce masa "Iqra", ya ce "Ma ana bi qari", ya ce ni ba mai karatu ba, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam bai karatu bai rubutu ba. Sanda su uku yadda muke sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa iqra da ana nufin ya maimaita. Sai ya ce "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq", haka aka sauka da ayoyi na farko na cikin wannan sura. Kuma akwai inda kamar a Deuteronomy 18:18 ya ce, "I shall raise them up a prophet from among their brethren like unto thee, and I shall put my words in his mouth, and shall speak to them all that I command of him. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Wannan fassarar wannan aya a cikin Bible nasu akwai. To kuma sun san cewa annabin nan zai zo ya yi nasara, ya ci nasara a su Sham, Syria kenan, Jerusalem, su Yaman, duka zai zo, duk za su musulunta, ya ci galaba duka a wurin. To shi kenan sai shi Tamimin Dari mutum ne mai ilimi, sai yake cewa lokacin da Allah ya baka nasara ka ci garin Jerusalem, ya ce akwai waje kaza, akwai wata fili, yana so da Allah a basa idan aka ci nasara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so a yi shaida, a rubuta, a aje. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce insha Allah idan mun ci nasara wurin za a baka wannan fili. Manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, Abubakar Siddiq ya shekara nawa a khalifa? Ya wuce shekara 2. In shekara 2 yana khalifa, Umar bin Khattab ya zo ya hau. To kaga manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu 10 ko bayan hijira, 12 bayan hijira Abubakar Siddiq ya rasu. Da Umar bin Khattab ya waye shekara 3 akan mulki. Shi shekaru nawa ya Umar bin Khattab? A'a, ya wuce. Shekaru nawa Umar ya yana kan Amirul Mu'minin? Ya yi shekaru 10. Da ya shekaru 3, wato shekara 15 bayan hijira, aka ci nasara a wannan wajen. Sai da aka zo wannan lokacin sai ya ce wannan filin nasa ne. Sai sauran sahabbai suka ce ta yaya aka yi zama filin ka? Ya ce ai manzo sallallahu alaihi wasallam ne ba shi. Sai Umar bin Khattab ya ce wallahi ya ji da kunnensa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba sa wannan filin. Sai aka ɗauka aka ba sa. To Allah ya sa mu ma Allah ya arzuta mu da filaye. Wanda yana son fili ko ba ka son fili, Allah ya arzuta mu da fili. Ban ji an ce amin ba. Ko ba ka son ku mallaki fili?
Amin. Amin.
Ba wai abu ba ba kyau ba ai kama kai a kuɗi yana da kyau. Mu shi yasa kullum kai ce mutum ya yawaita addu'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. To Allah zai baka insha Allah. Ka roki duniyar ma ta yi kyau, lahirar ma ta yi kyau, kuma Allah ya kare mu daga azabar wuta. Dukiya dai wanda za ta hana ka bauta wa Allah shine dukiyar da ba su. Kar ka zama kamar irin Tha'laba ibn Hatim al-Ansari. Mutum Da ya zo ya roƙi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai mun addu'a yi kuɗi, yi kuɗi. Daga baya da ya zo ya kuɗi, manzo sallallahu alaihi wasallam fa ya ce dukiya kaɗan kana da shi kai godiya ciki ya fi akan da ka samu dukiya da yawa da ba za ka gode wa Allah ba. Ya ce in ya ai zai yi kirki, zai komi, zai taimaka wa addini. Amma da ya zo Allah ya basa bakhilu bi, sai ya rowa. Da yana fita sallah lokaci biyar ana da shi a jami'i, sai zai zamana a ga yin kuɗi ya fara buɗe. Da yana kiwon dabbobi ne a cikin Madina, ya fita waje har ta zo ta masa yawa. Madina wajen ta masa ƙarami, wato kamar yanzu mutum ya buɗe wani filling station a Borno, ya ga ta yi expanding, da akwai ɗaya da Buwaro ne, buɗe ɗaya a Old GRA, ya buɗe ɗaya a New GRA, ya buɗe ɗaya a Burkutu, ya ga ta masa kaɗan, arziki ta bunƙasa, ya je Yobe, ya je Kano, ya je Abuja, ya je buɗe. Ya zo ya zama na kullum sai a ce ma malam ba time, no time, haka zai faɗa, ya ce ba time. Ya yana fita sallah lokaci biyar, kawai sai ya zo ya zamana sai sallan juma'a kawai aka fara ganin shi. An zo ayan zakka ta fita ma sai ya ce shi wannan tax ne, shi ba zai biya ba. To kada ka roki Allah ya baka arziki mai amfani. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Wannan shi ma mu yawaita yi, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, arziki mai kyau da tsara na halal, ba na haramun ba, kamar yadda a zamani yanzu mutane sun fi damuwa da dukiya na haramun. Tamimu Dari radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, ya kasance mutum ne wanda yana kammala Qur'ani a kwana 7. Kowane kwana 7 zai sauka Qur'ani. Allahu Akbar. Yau wani a shekara 7 bai sauka Qur'ani. Ha? Wani ya yi shekara 5 bai sauka Qur'ani. Wani ya yi shekara 1 bai sauka Qur'ani. Ba tambaya ba, amma kowa ya sani, ya ba wa kansa, ya tambayi kansa a zuciyarsa. Yau last, yau yaushe ne sauka last? Wani masu ƙoƙari watakila su ne wanda Ramadana zuwa Ramadana suna ƙoƙari suna saukan Qur'ani. Amma wani sai kaga shi kenan daga Ramadana ya wuce, yanzu ka je ka duba Qur'anai duk sun yi kura. Ko ba haka ba ne? Yanzu yau wani ka ce mishi yau da safe, yau dai gashi nan, kar a yi nisa, a yau ka karanta wani abu na Qur'ani? Wani daga cikin sallah kawai an karanta Qur'ani, baya karanta Qur'ani. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu sama kanmu wani lazimi na Qur'ani, mu dinga karantawa. Da fata a fahimta. In ma izu biyu ne, izu huɗu huɗu za ka karanta, ya gwargwado abin da za ka iya, ka yi ƙoƙari ka sa ma kanka geji. Yau kana karanta izu huɗu huɗu kowane rana, a wata za ka yi sauka sau nawa? In kana karanta izu huɗu huɗu kowane rana, a wata za ka yi sauka sau biyu ko? Idan kana karanta izu biyu biyu kowane rana, za ka yi sauka sau nawa? Sau ɗaya. To kaga izu biyu na karatu daidai daidai, za ka karanta minti 30 izu biyu. Ko ba za ka karanta ba? To minti 30 kaga ai bai yawa ba a 24 hours. In ka cire awa 8 na barci a cikin 24 hours, awa nawa ya rage in ka cire 8? Ha? 16, haka ne? In ka cire 8, ya haka ne, 16 ya rage. To a cikin 16 nan ka ce baka da minti 30 da karanta Qur'ani. Ya kamata mu koma mu tambayi kanmu. Kowane harafi ɗaya lada 10. Ya kamata muna da connection da littafin Allah. Ga lada, ga albarka. Kuma ka karanta, ka yi ƙoƙari ka samu tafsiri na malamai. Ayan kana karanta ba kawai kana karanta ba, a ce ka san ma'ana. Da fata a fahimta. So mu yi ƙoƙari mu sama kanmu geji. Kuma ko da shike yanzu duniyan ta zo nan kusa, yawancin mu nan suna da smartphones, suna da Android phone, wani iPhone. Sai kai ƙoƙari kai downloading Qur'ani ɗin, tunda ko ina muna yawo da Qur'ani. Lokaci kaɗan ka ɗan zauna ka karanta izu ɗaya, ba ko kaga ba za ka karanta lokaci ɗaya ba, ka ɗan karanta izu ɗaya. Wani lokaci kaɗan haka kuma within 24 hours ka ƙara karanta izu ɗaya. Ka samu. Yau amma in ka duba sai ga wani kullum da zaran ka shiga WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram, yanzu akwai wani sabo wai TikTok. Ya fita sabo. Ko tun da akwai ne, ni da sai yanzu nake gani TikTok. Akwai tun da ko? TikTok. Da akwai 2go, 2go, yanzu ina ga an daina 2go. Sai ga kullum mutum yana online. To kai ƙoƙari, ya kamata ce Qur'ani ne kullum ka karanta. Saboda wayannan da zaran ka mutu, shikenan ka riga ka zama offline. Amma Qur'anin ka da kake karantawa.
To kada mai sakaci. Qur'ani ba ƙaramin abu bane, mu yi ƙoƙari ko da baka haddace ba, kai ƙoƙari ka sama kanka geji. Kuma akwai abin da yawanci manyan malamai sun magana, sun ce ka sama kanka a gidanka, ka gwada wannan ka gani, wannan samfur, insha Allah Allah zai sa albarka a gidanka, albarka abin da kake ci, albarka abin da kake sha. Kullum kai da iyalinka, matanka da yaranka, kullum ka sa ma ko da mushaf ko da shafi ɗaya za ku karanta, kowa ya karanta kullum shafi ɗaya ɗaya na Qur'ani karanta. Ku buɗe littafin hadisi ko da wani abu, wani hadisi, karanta hadisi da an Abi Hurairah radiyallahu anhu, annabi ya ce kaza, ku karanta ku san ma'anar ko Riyadus Salihin ko littafin hadisi ya karanta ku gane. Ku yi istighfari kamar sau 100, ku yi salati annabi ko 10 ibrahimiya, kullum ku yi haka.